An gurfanar da matan ne a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke Post Office a cikin birnin Kano bisa zargin auren maza biyu lokaci guda. Harira Muhammad Tudun Murtala da mijinta na farko Sagiru Shu'aibu Tudun Murtala sun yi aure na tsawon watanni 6, suna kuma zaune kowa da gidansa. Lokacin da mijin nata na farko ya ziyarce ta ne ya tarar da wani namiji a ɗakin matarsa, inda ya sanar da makwabta abin da ke faruwa. Sai dai lokacin da ta bayyana a gaban kotu, matar da farko ta musanta cewa tana da aure da mijinta na farko, amma da alkalin kotun ya umarci ta rantse da Alkur'ani, sai ta daina jan maganar. Mijin na biyu mai suna Bello Abdullahi Yankaba ya shaida wa kotun cewa kawunta mai suna Abdullahi Umar ne ya ɗaura aure tsakaninsu bayan ya biya sadaki ₦100,000. Alƙalin kotun Kadi Munzali Tanko Soron Ɗinki ya bayar da umarnin ci gaba da bincike daga 'yan sanda tare da bada umarnin ci gaba da tsare matar da mijinta na biyu har zuwa ranar 16 ga watan Mayu a gidan gyaran hali. A wani labari da BBC sashin Pidgin ya wallafa, ya rawaito cewa makamancin wannan labari ya taɓa faruwa a jihar Kano a shekarar 2020, inda hukumar Hizba da ke jihar ta gabatar da ƙarar wata mata mai suna Hauwa Mariri bisa zarginta da auren maza biyu, Bala Abdulsalam da Bello Ibrahim, da dukkaninsu suke ikirarin mazajen Hauwa Maririn ne. A jihar Ebonyi da ke kudancin Nijeriya, jaridar Punch ta wallafa cewa a ranar 19 ga watan Fabrairun shekarar 2020 wata kotu ta gurfanar da wata mata a gaban kuliya bisa zargin auren maza guda biyu a lokaci guda. Kotun Majistri da ke zamanta a Abakaliki ta jihar Ebonyi ce ta saurari ƙarar, inda aka gurfanar da matar mai suna Nikeruka Winifred, 'yar kimanin shekara 22, da mazajen nata guda biyu. Stanley Bam mai shekara 30 shine mijinta na farko da ta fara aura, yayin da daga bisani ta sake angwancewa da mijinta na biyu mai suna Chijioke Obasi. A dalilin haka aka gurfanar da dukkaninsu ukun a gaban kuliya. Dama dai akwai ƙasashen da kundin tsarin mulkin su ya halatta musu cewa mace na iya auren mazaje biyu lokaci guda. Daga cikin ƙasashen akwai India, China, Nepal da Kenya. Amina Sabo Garba Fage, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.